Fitaccen malamin Musulunci mai da'awar sunna a Najeriya, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ke jihar Bauchi a Najeriya ya rasu. Malamin ya rasu bayan ya sha fama da rashin lafiya ta tsawon lokaci. Sheikh Idris, wanda shine babban limamin masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, ya rasu a jihar Bauchi bayan dawowarsa daga ƙasar Indiya, inda ya yi jinyar rashin lafiya a can. Rahotanni sun bayyana cewa malamin ya ɗauki lokaci mai tsawo yana fama da rashin lafiyar, kuma a wasu lokutan yana zuwa jinya ya dawo ya ci gaba da koyarwa kamar yadda ya saba. Daga cikin almajiran malamin na kusa-kusa, Abdulhakim Sha'aban Baban Keke, ya tabbatar da rasuwar malamin zantawarsa da Leadership Hausa cikin daren ranar Alhamis. Sha'aban ya ce malamin ya rasu ne a Bauchi bayan ya dawo daga jinya a ƙasar Indiya. A sakamakon rashin lafiyar nema bai samu damar gudanar da wa'azi a watan Ramadana da ya gabata ba, sannan bai samu jagorantar sallar Idi na bana ba kamar yadda ya saba a kowace shekara. Ana yi wa shehin malamin laƙabi da Dr. Tauhidi saboda da'awarsa ta ƙarfafa ne akan tauhidi da kuma riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yaƙi da fararren al'amura a cikin addinin Islama. An yi sallar jana'izar babban limamin da misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan rana ta Juma'atu a masallacin Idi na Games Village da ke jihar Bauchi. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani.
To in na mutu yanzu, me duniyan kai ba za ka mutu ba ne? Ni ina ganin wautar ma wanda yake burin wani ya mutu. Kai ma tana kanka, tana kan kowa. Almautu babun wa kullun nasu dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da al-maut maddar. Mutuwa wata ƙofa ce, kowa sai ya wuce ta wannan ƙofar. Alaramma, alaramma, gaskiya ne.
Ni ranar mukabalar dama ni.
Gaskiya ne, kuma haƙƙina ne tafi da kai ba.
Tun da riya ma ni na ji ayar.
Ka dama kai ka jawo ayan. Gaskiya ne kuma malam, gaskiya ne.